1954 ita ce shekarar da Sardauna, Awolowo da Azikiwe suka zama firimiyoyin farko a Najeriya. A shekarar ne kuma aka ɗaure shugaban jam'iyyar NEPU Malam Aminu Kano a kurkuku. Haka kuma a shekarar aka tilasta sarakunan Arewa har guda uku sauka daga muƙamansu. Domin samun shirin da zarar mun ɗora shi a intanet, ku danna subscribe, sannan kuma mu haɗu a comment section domin jin abin da ya fi jan hankalinku a shekarar. Idan kuma kun san wasu da za su amfana da wannan shirin, sai ku danna musu share. Kamar yadda kuka sani, duk wani labari da muke kawo muku a cikin shirin nan muna tsakuro shi ne daga littattafai da rahotanni da maƙalu da masana suka wallafa. Ku duba sashen madogara da ke ƙarshen bidiyon nan ko kuma rubutun da ke ƙasan bidiyon a YouTube domin samun cikakkun bayanan kundayen da muka nazarta. Madalla, ku karkaɗa kunnuwanku, sha labari. Barkanmu da shigowa 1954. A ranar 19 ga Janairu 1954 aka ci gaba da taron sake kundin tsarin mulkin Najeriya a birnin Legas. Minista mai kula da ƙasashen da Birtaniya ke wa mulkin mallaka, Right Honorable Oliver Lyttelton, shi ne ya jagoranci taron, kamar dai yadda ya yi a London a 1953. A wannan taron ne aka amince a ba kowace jiha damar aiwatar da tsarin shari'arta da kuma samar da hukumar ma'aikata a duk jihohin Najeriya uku. Haka kuma, a bisa rahoton da hukumar rabon kuɗin shiga ta gabatar, an amince da raba kuɗaɗen shiga tsakanin jihohin Najeriya bisa gwargwadon yawan jama'a da kuma yawan arzikin da kowane yanki yake samarwa. Daga batun tsarin mulki sai kuma na yunwa. A cikin watan Janairu 1954 aka fara wata mummunar yunwa a lardin Sokoto. Wannan yunwa, wacce ta kai har watan Satumba, ta yaɗu a dukkan sassan lardin sakamakon ƙarancin amfanin gonar da aka samu, musamman ma gero a shekarar 1953. A damunar 1954 ma an sake samun fari, abin da ya haifar da rashin kuzari ga manoma har ta kai da yawansu ba za su iya noman ba. A gefe guda kuma sai farashin kayan abinci ya fara hauhawa, inda aka dinga a sayar da buhun hatsi a kan fan 5 zuwa fan 6. Sanadiyyar haka ne bashi ya dabaibaye al'umma, yayin da sana'o'i da dama suka daina garawa. Wannan ya haifar da ficewar mutane daga lardin Sokoto, inda wasunsu suka yi hijira zuwa wurare daban-daban domin neman abin da za su kai bakin salati. Haka kuma asibitoci sun cika da marasa lafiya waɗanda cutar yunwa ta kama, lamarin da ya ƙara haifar da firgici a zukatan al'umma. Ko da yake NA ta Sokoto ta yi ƙoƙarin shawo kan lamarin ta hanyoyi da dama, misali, ta raba tan 500 na hatsi ga al'ummar lardin, baya ga addu'ar roƙon ruwa da aka shirya a Sokoto da Argungu domin neman agajin mahalicci, inda ya amsa roƙonsu tare da ba da ruwan sama. Haka kuma 'yan kasuwa sun shigo da kayan abinci masu yawa daga garuruwa masu maƙwabtaka. Daga batun yunwa sai kuma na rasuwa. A ranar 11 ga watan Janairu 1954, Allah ya wa Sarkin Gwandu Yahaya ɗan Halliru rasuwa bayan kwashe shekaru 16 yana mulki. Marigayin na cikin sarakai masu kyakkyawar alaƙa da Turawan mulkin mallaka. Tun yana da shekara 12 a duniya, yayansa Sarkin Gwandu Basharu ya je da shi Zungeru ziyarar gwamnan Najeriya ta Arewa. A lokacin ne ma ya hau keken shanu har ya shiga jirgin ƙasa. Bayan ya fita makaranta a 1912, aka ba shi aikin malamin taki, wato masu gwada girman gona domin ƙiyasin haraji. A 1918, lokacin da Basharu ya rasu, Usman ya hau gado, sai ya naɗa shi Sarkin Gobir, hakimin Kalgo. A 1925, lokacin da Yarima mai jiran gadon Ingila ya zo Kano, hakimin Kalgo shi ne ya wakilci Sarkin Gwandu kasancewar ba shi da lafiya. Haka kuma yana cikin hakiman da suka raka Sarkin Gwandu Usman Ingila tare da Sarkin Musulmi da Sarkin Kano, kamar yadda kuka ji a cikin shirinmu na 1900.
1934. A shekarar 1938 ya zama sarkin Gwandu, inda ya ci gaba da ba da haɗin kai ga gwamnati har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Bayan rasuwar tasa ne kuma aka naɗa sarkin Gobir na Kalgo Haruna Rashid, wanda ɗan ɗan uwan marigayin ne, a matsayin sabon sarkin Gwandu. Cikin ikon Allah, wannan sarkin sai da ya shekara 41 bisa sarauta. Daga batun sarauta sai kuma na tarzoma. A cikin watan Fabrairu 1954, mutanen Ogoja da ke jihar Cross River ta yanzu suka ƙi biyan harajin ilimi, inda suka afka baturen mulkin yankin a garin Akunakuna, har suka yi garkuwa da 'yan sanda da masinjojin kotun da suke tare da shi. Don haka aka tura 'yan sanda daga Abakaliki domin ceto su, sai dai masu boran sun afka wa 'yan sandan, abin da ya jawo suka buɗe wuta suka kashe mutum biyu tare da jikkata guda uku, sannan suka kame mutane 117. Daga batun masu tawayen ƙin biyan kuɗin makaranta, sai kuma na buɗe wata makarantar. A ranar 27 ga Fabrairu 1954, gwamnan mulkin mallakar Najeriya Sir John Macpherson tare da ministan ilimi na tarayya Kashim Shettima suka buɗe reshen kwalejin fasaha da kimiyya da ke Ibadan. An dai zuba kayan aiki na zamani a makarantar da suka ƙunshi ɗakunan gwaje-gwaje da ajujuwa, ɗakunan kwanan ɗalibai da gidajen ma'aikata. A cikin watan Satumba kuma ɗalibai kimanin 162 suka fara karatu a makarantar. 28 daga ciki suna karantar zanen gine-gine, huɗu kuma sana'o'in fasaha na hannu, wasu huɗun kuma masu aikin zane-zane a masana'antu, mutum 12 aikin akanta, mutum 11 aikin sakatarori, sai mutum 12 masu karɓar horo kan dabarun koyarwa. Daga batun ilimi sai kuma na sarauta. A ranar 31 ga Maris 1954, mataimakin gwamnan Najeriya mai mulkin jihar Arewa Sir Brian Sherwood Smith ya tuɓe rawanin Shehun Dikwa Mai Abba Masta bayan shafe shekara 1 da wata 10 akan mulki. Wannan ya biyo bayan ƙorafin da 'yan majalisarsa suka shigar cewa yana gudanar da mulki shi kaɗai ba tare da shawartarsu ba kamar yadda doka ta tanada. Sakamakon haka, aka kafa kwamiti ƙarƙashin babban DO na Borno Mr. T.E. Letchworth domin ya binciki Shehun. Bayan miƙa rahoton kwamitin ne, Sir Brian Sherwood Smith ya ba da umarnin tsige shi. A ranar 14 ga Afrilun 1954, aka naɗa Umar Ibn Ibrahim El Kanemi Abba Yarima a matsayin magajinsa. Wannan sarki, Allah ya ara masa lokaci, domin kuwa ya yi shekaru 36 bisa karagar mulki. Daga batun sarauta sai kuma na siyasa. A ranar 27 ga watan Afrilun 1954, aka zaɓi Sardaunan Sokoto Malam Ahmadu a matsayin shugaban jam'iyyar NPC a taronta na ƙasa da aka gudanar a birnin Jos. Kimanin wakilai 332 ne suka halarci taron da aka kwashe kwana 3 ana gudanarwa. A ranar farko, jagororin jam'iyyar suka shaida wakilai cewa Sardauna ne zaɓinsu a takarar shugabancin NPC. Hakan ya sa sakataren jam'iyya Ibrahim Imam ya ajiye muƙaminsa, kasancewar shi yana goyon bayan takarar Abubakar Tafawa Balewa ne. A wasiƙar da ya rubuta ta ajiye muƙamin, ya bayyana shugabannin NPC a matsayin 'yan kama karya, marasa hankali, kuma maciya amana. Haka kuma ya ce jam'iyyar bata shirya aiki da tunaninsa na kawo sauyi cikin sauri ba, don haka ba zai yi aiki da manufofin danniya da jam'iyyar take wakilta ba a yanzu. A rana ta biyu, Malam Bello Ɗandago daga Kano ya jagoranci zaɓen sabbin shugabannin jam'iyyar. Da yake tun daga gida, Sarkin Kano Muhammadu Sanusi ya umarce shi ya tabbatar Sardauna ne ya nasara, sai ya musanya sakamakon zaɓen ya ce wai Sardauna ne ya samu rinjaye bayan a zahiri Tafawa Ɓalewa aka zaɓa. A nan gida ya ruɗe da yamutsi, amma sai Tafawa Ɓalewa ya ce ya amince da sakamakon kuma ya bi. Don haka aka tabbatar da Sardauna a matsayin shugaban NPC, Tafawa Ɓalewa a matsayin mataimakinsa. Tun daga wannan ranar ba a ƙara zaɓen shugabancin jam'iyyar NPC ba har zuwa lokacin da sojoji suka rushe ta.
A shekarar 1966. Daga batun siyasar jihar Arewa sai kuma ta jihar Yamma. A ranar 21 ga watan Mayu 1954, masu zanga-zanga kimanin 400 suka yi wa kansiloli rotse a garin Shaki da ke jihar Oyo ta yanzu. Wannan lamari ya haddasa yamutsin siyasa na tsawon kwanaki 6, inda magoya baya da masu adawa da kansilolin suka yi ta musayar duwatsu tsakaninsu. Sai dai a lokacin rikicin, 'yan sanda sun samu nasarar kama mutane 31 da ake zargi da tada tarzomar. Wannan rikici ya yi sanadiyyar raunata mutane da dama tare da lalata wani gida da ke kusa da inda abin ya faru. To har yanzu dai muna nan kan rikicin siyasar. A ranar 17 ga Yuni 1954, rikicin siyasa ya ɓarke a garin Oyo da ke jihar Oyo ta yanzu. Yamutsin ya kai sai da aka tura 'yan sanda, amma zuwa 23 ga Yuni aka janye su bayan ƙura ta lafa. Sai dai ranar 9 ga Agusta abin jiya ya dawo, inda 'yan siyasa suka yi musayar ruwan duwatsu a tsakaninsu. 5 ga Satumba kuma sai rikicin ya ƙazanta, inda aka kashe mutane 5, aka jikkata 30, kuma aka rushe gidaje 10, duk dai sanadiyar saɓanin siyasa. Hakan ta sa aka tura 'yan sandan kwantar da tarzoma daga Ibadan, aka kuma kafa kwamitin binciken musabbabin rikicin da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Daga siyasar jihar Yamma sai kuma ta jihar Arewa. A ranar 26 ga watan Yuni 1954, wasu matasa 'yan ƙabilar Kanuri ƙarƙashin jagorancin Muhammadu bin Wafe suka kafa ƙungiyar Borno Youth Movement BYM a Maiduguri. Zuwa ranar 14 ga Yuli, ƙungiyar BYM ta rikide zuwa jam'iyyar siyasa. Ita dai wannan jam'iyya ta samo asali ne da ƙungiyar Borno Youth Improvement Association, wacce Ibrahim Imam ya kafa a 1949 domin ta yi yaƙi da salon mulkin sarauta a Borno. Sai dai tun bayan da Ibrahim Imam ya zama wakili a majalisar dokoki ta jihar Arewa, sai lamarin ƙungiyar tasa ya lafa. Wannan ne ya sa matasa suka ƙirƙiro wannan sabuwar jam'iyya ta BYM. Daga batun siyasa sai na sarauta. A ranar 30 ga watan Yuni 1954, Attah na Ibra, Ibrahim Onoruwaiza, ya yi murabus daga sarautarsa bayan 23 daga cikin 'yan majalisarsa 25 sun shigar da ƙararsa gaban gwamnatin mulkin mallaka cewa yana gudanar da mulki shi kaɗai ba tare da tuntuɓarsu ba kamar yadda doka ta tanadar. Rashin jituwar da ke tsakaninsa da 'yan majalisar dai ta yi nisan da aka kasa sasanta tsakaninsu. Don haka 'yan majalisar suka matsa lalle gwamnati ta warware rawaninsa. Wannan ya sa sarkin ya yi murabus daga kan kujerarsa bayan kwashe shekaru 37 bisa karagar mulki. Daga bisani kuma ya koma garin Dakina da zama. Sai dai an sha kai ruwa rana kafin a naɗa magajinsa. Don kuwa sai da aka shekara 2 kafin a naɗa sabon sarkin da ya hau kujerarsa. To daga batun sarauta sai kuma na siyasa. A ranar 6 ga watan Yuli 1954, jami'an tsaro suka kai samame a gidan Malam Aminu Kano bisa zarginsa da tunzura jama'a, inda suka ƙwace littattafai da maƙalu. Jami'an da suka haɗa da DSP na 'yan sanda da kuma gandurobobi kimanin 40 sun birkita komai na gidan. Mata daga cikin gandurobin suka tsare iyalin Aminu Kano a tsakar gida, yayin da maza suka hau har kan rufin kwanon gidan suna bincike. Sai dai bayan da suka bincika a ko'ina na gidan, ba su samu wani abu mai kama da abin da suka zo nema ba. Sun yi awon gaba da duk wasu takardu da maƙalu da littattafai da mujallu da wasiƙu, kai har ma da kalanda. Daga batun siyasa sai kuma na ƙabilanci. A cikin watan Yuli 1954, 'yan sanda suka kashe mutum guda a garin Karim Lamido da ke cikin jihar Taraba a yanzu, lokacin da suke ƙoƙarin kwantar da rikicin da ya ɓarke tsakanin hakimin Wurkum da wasu Kirista mabiya ƙungiyar Sudan United Mission. Rikicin ya samo asali ne sakamakon rashin biyayya ga sabon hakimin da aka naɗa da ƙin biyan haraji. Haka kuma akwai bambancin addini tsakanin hakimin da 'yan wannan ƙungiya waɗanda suka samu goyon bayan 'yan uwansu mabiya addinin Kirista na ƙungiyar Middle Zone League. Don haka Aka tura 'yan sanda daga Yola suka yi amfani da hayaƙi mai sa hawaye. Da abin ya gagara sai suka buɗe wuta har suka kashe mutum guda tare da jikkata mutane biyu. Wannan ya kawo ƙarshen faɗan baki ɗaya. Sannan gwamnati ta karrama jami'an 'yan sandan da suka yi wannan aikin da lambar girma ta Colonial Police Medal for Gallantry domin yabawa da aikinsu. Daga rikicin ƙabilanci sai kuma batun wasanni. A cikin watan Agusta 1954, ɗan wasan tsallen Najeriya Emmanuel Arinze Ifeajuna ya kafa tarihi a gasar Empire and Commonwealth Games da aka gudanar a garin Vancouver na ƙasar Canada. A gasar dai, 'yan wasan Najeriya sun sami zinariya ɗaya, azurfa uku da tagulla uku. Emmanuel Ifeajuna ya yi tsallen ƙafa 6 da inci 8, wanda ba a taɓa samun wanda ya kamar shi ba a tarihin gasar. Hakan ya ba shi nasarar lashe lambar zinariya, wato ya zama baƙin fatar Afirka na farko da ya samu zinariya a gasar. Idan kuna biye da mu a cikin shirye-shiryenmu na gaba, za ku ji yadda wannan ɗan wasan bayan da ya shiga aikin soja ya zama ɗaya daga cikin jagororin juyin mulki na farko a Najeriya. To daga batun bajinta a filin wasa sai kuma na shari'a a fagen siyasa. A cikin watan Agusta 1954, kotu ta ci tarar jagoran jam'iyyar NEPU Malam Aminu Kano fan 50 bisa laifin tunzura jama'a su tada tarzoma. Jaridar Daily Comet wacce ake bugawa a Kano ita ce ta wallafa wani jawabi da Malam Aminu Kano ya yi wa mabiyansa, inda ya ƙalubalanci halaccin mulkin mallakan Birtaniya a arewacin Najeriya. A cewar Aminu Kano, Birtaniya ta dogara ne da wata yarjejeniya da aka ƙulla a shekarar 1886 tsakanin Sarkin Musulmi Umaru ɗan Aliyu Babba da kamfanin United Africa Company UAC. To amma Aminu Kano ya soki wannan yarjejeniyar da cewa a shekarar da aka yi babu wani bature da yake jin Hausa, kamar yadda babu wani a cikin fadar sarkin musulmin da yake jin Turanci. Saboda haka wannan abu yaudara ce ƙarara daga Turawa. Wannan dalili ne yasa aka kama Aminu Kano da editan jaridar Comet da ta buga labarin. Lokacin da aka gurfanar da shi gaban mai shari'a, sai ya ba da belinsa kan fan 50. Amma yana fitowa sai 'yan doka suka danƙe shi suka gurfanar da shi a gaban kotun shari'ar musulunci bisa laifi na biyu, wato tada zaune tsaye, sakamakon saka tuta da ya yi a gaban motarsa, alhalin shi ba sarki ba ne ba kuma rasdan ba. Sai dai shaidun da aka gabatar gaban kotu sai suka kasa gane wane ne ma Aminu Kano. Da haka alƙali ya dakatar da shari'a, ya je gana da wani baturen mulki cikin sirri, sannan ya ce ya samu Aminu Kano da laifi kuma ya yanke masa hukuncin ɗaurin kwana 3 a gidan yari. Bayan da Aminu Kano ya fito, sai aka shaida masa cewa duk wanda ya zaman kurkuku idan zai koma gida sai ya biya ta gidan sarki ya yi godiya saboda kulawar da aka yi da shi. Aminu Kano ya ce a shaida sarkin Kano daga yau ya soke wannan ƙa'idar. Daga batun shari'a sai kuma na sabon tsarin mulki. A ranar 1 ga watan Oktoba 1954 aka fara aiki da sabon tsarin mulkin Litilitan a Najeriya. Sakamakon haka aka naɗa Sardaunan Sokoto Malam Ahmadu a matsayin firimiyan farko na jihar Arewa, yayin da Chief Obafemi Awolowo ya zama firimiyan jihar Yamma. Shi kuma Dr. Nnamdi Azikiwe ya zama firimiyan jihar Gabas. Haka kuma a ranar aka fara aiwatar da sabon tsarin rabon tattalin arziki tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi a Najeriya. Sabon tsarin ya baiwa jihohin da yankin kudancin Kamaru ikon tarawa da sarrafa dukkan kuɗaɗen shigarsu. Haka kuma harajin haƙar ma'adinai zai kasance mallakar jihar da aka tono ma'adinan a cikinta. Daga batun sabon tsarin mulki sai kuma na yaƙi da jahilci. A cikin watan Oktoba 1954, Hukumar Adabi ta Jihar Arewa wato NOLA ta fara buga jaridun larduna domin samar da abin karatu ga waɗanda suka fara koyon karatun boko. An dai tsara jaridun don kowane lardi, misali, jaridar Zaruma cikin harshen Hausa don lardin Sokoto, Gamzaki cikin harshen Hausa don lardin Filato, Arɗo cikin Hausa da Fulatanci don lardin Adamawa, Albishir Cikin Hausa da Kanuri don lardin Borno, Durosiyotto cikin harshen Yarabanci don lardin Ilorin, Nna Nyitso cikin harshen Nufanci don lardin Neja, Nwangeru Tiv cikin harshen Tiv don lardin Benue, Okwane cikin harshen Igala don lardin Kaba. Daga batun karatun jarida sai kuma na sarauta. A cikin watan Oktoba 1954, Sarkin Bauchi Yakubu na uku ya yi murabus bayan kwashe shekaru 13 a kan karagar mulki. Murabus ɗin nasa na zuwa ne sakamakon tuhume-tuhumen da suka shafi handama da babakere tare da cin bashi ba biya. Misali, an tuhume shi da sayar da kadarorin da wani attajiri a Bauchi ya rasu ya bar wa magada, sannan ya cinye dukiyar. A lokacin murabus ɗin sarkin ana bin sa kuɗin da ya kai fan 2,557. Sauran tuhume-tuhumen da ake wa sarkin sun haɗa da karɓar amfanin gona ba bisa ƙa'ida ba daga gundumominsa, da wadaƙa da baitulmalin masarautar, da karɓar na goro domin ba da sarautar hakimi da ta mai unguwa, da tilasta mutane su yi wa wani kamfanin haƙar ma'adinai aiki ba tare da biya ba, da karɓar cin hanci daga wajen 'yan kwangilar NA, da kuma sanya ma'aikatan NA da 'yan prison aikin tilas. Da tura ta kai bango, sarkin da kansa ya aike da wasiƙa zuwa mataimakin gwamnan Najeriya mai kula da Arewa, ya roƙi a amince ya yi murabus daga muƙaminsa domin baiwa sabon jini dama su ci gaba da sarauta, kasancewar zamani ya kawo wasu sauye-sauyen da 'yan zamanin ne kawai za su iya da su. Bayan murabus ɗin ne aka mayar da sarkin garin Wase da ke lardin Filato. An kuma amince za a ba shi fanshon fan 1,600 duk shekara, yayin da aka ba shi garatuti na fan 2,000. Ko da yake masarautar Bauchi ta yanke fan 2,000 domin biyan wani ɓangare na bashin da ake bin sarkin. Haka kuma an amince da ƙarin fan 1,000 domin kula da iyalinsa, baya ga sabuwar mota da 'yan majalisar sarkin suka siya masa. Bayan nan ne aka naɗa Wazirin Bauchi Adamu Jumba domin ya gaje shi. Sai dai sauran masu neman sarautar da magoya bayansa sun tayar da tarzoma ranar 28 ga Oktoban 1954. Hakan ya sa aka aiko da 'yan sanda daga Jos da kuma Kaduna domin kwantar da tarzoma, inda suka samu nasarar kama wasu daga cikin masu boran tare da gurfanar da su gaban kotu. Bayan sauraron shari'a ne kotu ta yanke wa mutane 35 hukunci. Daga bisani aka ƙaddamar da sabon sarkin a ranar 4 ga Nuwamban 1954. Cikin ikon Allah, Sarkin Bauchi Adamu Jumba sai da ya kwashe shekaru 27 bisa karagar mulki. Daga batun sarauta sai mu koma ga na siyasa. A cikin watan Nuwamba 1954 aka gudanar da zaɓen majalisar wakilai ta tarayya da ke Legas. Jam'iyyar NPC mai mulkin jihar Arewa ce ta samu rinjaye a majalisar da adadin kujeru 84, sai NCNC mai mulkin jihar Gabas da ta samu kujeru 59, yayin da Action Group mai mulkin jihar Yamma ta samu kujeru 25. Hatta a jihar Yamma, jam'iyyar NCNC ta doke Action Group, inda ta samu kujeru 23 daga cikin kujeru 42 na jihar. Wannan dalili ya sa lokacin da aka kafa gwamnati, jam'iyyar Action Group bata samu kujerar ministan tarayya ko ɗaya ba, yayin da NPC ta sami minista uku, NCNC ta samu shida, sai kujera ɗaya ga mutanen kudancin Kamaru. Ministocin NPC sun haɗa da Malam Abubakar Tafawa Balewa, CBE, ministan sufuri da ayyuka, sai Malam Muhammadu Ribadu, MBE, ministan ƙasa da ma'adinai da wutar lantarki, sai Malam Muhammadu Inuwa Wada, minista mara gafaka. Daga jam'iyyar NCNC kuwa akwai K.O. Mbadiwe, ministan sadarwa da sufurin jirgin sama, R.A. Njoku, ministan ciniki da masana'antu, Adegoke Adelabu, ministan albarkatun ƙasa da walwalar jama'a, Chief Festus Samuel Okotie-Eboh, ministan ƙwadago da jin daɗin ma'aikata, MT Mbu, minista mara gafaka. Da kudancin Kamaru kuma akwai V.E. Mukete, minista mara gafaka. To daga batun kafa sabuwar gwamnati sai mu koma birnin Kano. A ranar 1 ga watan Disamba 1954, masarautar Kano ta soke ba da ruwan famfo kyauta A cikin ƙwaryar birnin. Don haka aka rufe bututun da ke baiwa famfunan unguwanni ruwa, aka kafa rumfunan sayar da ruwan famfo a kan 100, wato rabin anini duk galan 4. Wannan tsari ya sa masu amfani da ruwan famfo sun ragu, amma kuɗin shigar masarauta ya ƙaru. Da haka shekarar 1954 ta zo ƙarshe a Najeriya. Idan muka shiga 1955, za ku ji yadda rikici ya ɓarke tsakanin ministoci da sarakunan Arewa game da ƙarin albashi. Yanzu kuma ga sashenmu na madogara, wanda yake jero sunayen littattafan da muka duba wurin haɗa muku wannan shirin. To yaya? Waɗanne abubuwa ne suka fi burge ku game da Najeriya a shekarar 1954? Waɗanne ne kuke son mu yi muku cikakken bidiyo a kai? Waɗanne muhimman abubuwa ne kuma suka faru a shekarar da kuka so ku ji amma ba mu kawo muku su ba? Ku rubuta mana a comment section. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Maude Rabi'u Gwadabe, ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok a shiri na gaba domin jin muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya a shekarar 1955.